الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi wanda yake tunasar da mu kan ladduba da ɗabi'u kyawawa wanda ya dace ɗalibin ilimi ya siffantu da su, wanda kuma muna tsakurowa ne, muna tsamo su ne daga cikin maganan babban malami Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda ya baitoci guda 115 yana bayani akan waɗannan ababuwa. Allah ke mana jagoranci. Idan mai sauraro yana biye da mu, mun tsaya a baiti na 85, da mu tashi baiti na 86, inda malai yake cewa: tafirru min al-hajiri wa tattaqihi fahalla min jahannama qad fararta walasta tutiqu ahwanaha azaban walau kunta al-hadida biha ladhubta. Yana cewa ya kai Abubakar, ko kuma shi Abubakar, ko kuma yana faɗa shi Abu Ishaq, amma ta harshen Abubakar yana lankwaso linzamin magana zuwa kansa, cewa ai kai kana tsere ma zafin rana, ba ka so ka shiga zafin rana saboda kar ya ƙona ƙafanka, kar ya ƙona maka a fatanka. To me yasa ba da ka tsere ma wutan jahannama ba? Wanda ita wutan jahannama ɗin nan baka isa ka ɗauke, baka isa ka jure azaban mafi ƙarancin azaba a cikinta ba. Ya ce wallahi da da ka zama ƙarfe baƙi irin ƙarfe namijin ƙarfen nan, to da ka narke a wutan jahannama saboda tsabin bala'in da ke cikinta. Ya Allah, ka mana tsari da wutan jahannama. To wanda ya fi kowa kasawan azaba ranar kiyama shine wani mutumin da a ƙarƙashin kafansa akwai garwashin wuta guda biyu, amma duk da haka kwakwalansa yana tafarfasa, kwakwalwansa yana tafarfasa kamar yadda ka san yanda azurfa da gilas a sanya su a cikin wuta suke tafarfasa, to haka shi ma kwakwalwansa ke tafarfasa. Ba fa kwakwalwan ne a cikin wuta ba, kawai menene garwashin wuta ne na jahannamin guda biyu ƙarƙashin kafansa. Allah ka yi mana tsari da wutan jahannama, Allah ka ba mu gidan aljanna. Ce walasta tutiqu ahwanaha azaban walau kunta alhadida biha ladhubta. Ba da ka iya ɗaukan mafi ƙarancin azaban wutan jahannama ba, ba da ka iya ɗaukan mafi kasawan wanda ake masa azaba a cikin wutan jahannama ba. Kai ko da kai dutse ne ma, ko da kai ƙarfe ne baki, da ka narke saboda tsaban tsananin azaban da ke cikin wutan jahannama. Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa abincinta waquduha an-nasu wal hijara ne, alaiha mala'ikatun ghiradun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin. Da kuma na yake cewa yawan nuqulu jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Haka dai ba ta cika sai lokacin da Allah madaukakin sarki dai sanya diddigen sa akan wutan ya taka ta, sai da ce qat qat, bi ma'ana ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. La tazalu jahannama yulqa fiha wa taqulu hal min mazid, hal min mazid. Wutan jahannama ba za ta gushe ba, ana wurga mata abinci. Mutane makiya Allah, mutane masu saba ma Allah, mutane yan bid'a, yan tawayen addini, ba sa biya wa Allah. Su kawai abin da suke zo shine a saba ma Allah, ba sa son a tsaye da addinin Allah, ba sa son ganin mai tsaye da addinin Allah, sai dai su walakanta shi, su faɗa masa mummunan magana. To wannan ranar kuma sai a jefa su a cikin wutan jahannama, sai a ce ku je ku shiga, a ce ku shiga, ko kuma a yi majajjawa da su. Yulqa fiha, a dinga jefawa. Tana ce to a ƙaro min, ita wutan kenan tana faɗa, a ƙaro min, a ƙaro min.
Hatta ya ba'a rabbul izzati alaiha qadama, har sai idan Allah mai girma ubangijin buwaya ya sanya diddiginsa akan wuta din, sai da ce qat qat, ya isa ya isa. Ka kenan lalle wutan jahannama babba ce, tana da girma ƙwarai da gaske. Shi yasa wani hadisi ya bayyana mana zurfinta, an jefa wani dutse sai da shekara 70 yana gangara bai isa ƙarƙashin wutan jahannama ba. Sannan wanda yake ka haƙorin kawai kafiri wanda yake wutan jahannama ya kai dutsen Uhudu. Tana da kuma linzami guda 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 yake ja. To sai malam ya ce wala tunkir fa innal amra jiddun wa laysa kama hasibta wala dhananta. Ce kar ka yadda ka musanta, domin al'amarin tabbas ne. Wa laysa kama hasibta wala dhananta, ba kamar da kake tsammani ko kake riyawa ba ko kake zato ba, abin tabbas ne haka yake. Duk wanda ya ƙaryata to ya tafi. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Wannan magana kafirai ne. To sai wani ce ka shiga taitayinka, kada ka ƙaryata domin al'amarin tabbas ne. Walaysa kama hasibta wala dhananta, ba kaman kawai irin maganganu ne wanda kake tsammanin sa ko kake zaton su ba. To bayan malam ya gama magana taracin Abubakar, amma kuma shi yake maganan, amma kuma kamar yana magana ne da harcen Abubakar din. To bayan ya gama magana, kamar yanzu ga Abubakar nan a gabansa, ya faɗa masa dukkan abin da ya ga cewa zai iya faɗa, saboda ka yi mun nasiha, ka ce mun na yi kaza na yi kaza na yi kaza na yi kaza na yi kaza, to ya kai ma kana kaza kana kaza kana kaza, ga ka dattijo ne, ka fi ni ilimi, ka yi waye, amma kuma na ganka kana aikin kaza kana aikin kaza. Kamar da su da yawa da ga wasu daga cikin mutane an ce musu ku ji tsoron Allah, sai su ce to ai ku malaman ma aikin ku yafi maganan ku, bi ma'ana aikin ku munana sai kuna faɗa wa mutane magana, ku je ku aikata mana. Ko kuma a ce ai malam wane kan karkabin maganansa, ai ba maganansa ba ne, maganan Allah ne. Amma dai abin da ake so shine ya zama shi ma malami ya kasance yana siffantuwa da siffofi kyawawa. Amma dan baya aikata wannan aikin ba ce kai kuma kar ka aikata ba, domin idan ya faɗa maka gaskiya kai aiki da shi, shi kuma bai aikata ba, azaba da a masa ranar kiyama, wanda azaban sama hatta in wuta suna taruwa suna ganin wannan azaba din, saboda bala'in ya kai bala'i. Allah ka tsare mu. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan, cewa duk wani malami da bai aiki da ilimin sa ba, to shi da a fara azabtarwa kafin a yi azaba ma masu bautan gumaka. Saboda haka malami azaban sa ma daban ne. Amma ba wai yana nufin cewa idan malami ya faɗi gaskiya kuma ka ki ɗaukan gaskiyan ba, saboda kaga ya yi wani aiki na kuskure. Duk wani ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairi masu kuskure su ne masu neman tuba. Saboda haka idan kaga ya wani laifi guda ɗaya kaje, to shi kenan duk abin da ya faɗa ma kai condemning sa, wannan baka daidai ba, kuma naka waƙa da kanka cikin halaka. Allah ka tsare mu. Ce wala tunkir fa inna al-amra jiddun wa laysa kama hasibta wala zananta. To sai malin ya dawo kan Abubakar din, sai ke ce Ababakarin, ka faɗa min kaza da kaza da kaza da kaza. To ai Ababakar ya kai Abubakar, kashafta aqalla aibi, ai duk wannan maganganun da ka faɗa game da ni, ka ce ina kaza ina kaza ina kaza, to ai baka faɗi komai ba, ai ka faɗi mafi kasawan aibobina ne. Wa aktharahu wa mu'azamahu satarta, amma manya manyan masu yawan ka ɓoye baka ambata ba. Kaga mutanen ƙwarai kenan. Shi ba wai in an aibanta shi zai da cewa to ni wane har yazo yana faɗan wannan maganan a matsayin na malami kaza, yana faɗan wannan maganan, shi yana jin cewa to tunda an faɗa masa haka din ma fa, sai ya tuna cewa fa yana da wasu ma laifukan wanda ma sun fi waɗannan din ma. Kaga wannan me zai gadar masa? Sai ya gadar masa da gyara ayyuka, sai je yana gyara ayyukansa, ba wai kawai ya damu da cewa ga wani ya faɗa min kaza ba, wa bitali kuma sai in je ni ma na yi masa martani in huce haushi. To wannan ba ɗabi'an mutanen ƙwarai ba ne. Mutanen ƙwarai kullum suna duba ayyukansu ne, yayin da aka faɗa musu magana sai su duba ko da abin da aka faɗa musu ƙarya ne, sai su tuna cewa fa akwai waɗansu ababuwa wanda ya kamata su yi muraja'ansu. Domin tun da ga Allah Maɗaukakin sarki har ya zo ya sakhare wannan bawan Allah wanda yake mutumin banza ne watakila, kuma har yana yin wannan karan tsaye wannan malami, to ka tabbatar cewa akwai wani ɗabi'unsa ko kuma akwai waɗansu zunubansa wanda suka sanya wannan bawan Allah har ya samu ta cewa a kansa.
Amma da mutumin kirki ne tsayayye, yana ayyuka kyawawa, Allah madaukakin sarki ba dai sanya masa hanya ba zuwa gare shi ba. To shi kenan in kai wani laifi, to Allah zai iya maka ukuwa ma, hatta koda da dabba ma. Dabban ka sai ta ke ba biyayya, yaron gidan ka sai ya ke maka biyayya. Dalilin wannan sabon Allah guda ɗaya, in Allah ya ga dama ya kama ka da wannan. To shi yasa in ka ga wani ya faɗa maka mummunan magana, alhali kai babban mutum ne, to kai tunani akwai wasu abubuwan da kai kuma kai ma Allah, ko da bai ambaci wannan abun ba. Shi yasa ma ya ce wala tunkir fa innal amra jiddun wa laysa kama hasibta wala dhananta. Kar ka musanta domin al'amarin tabbas ne, gaskiya ne, ba kamar yadda kake zato ko ka. Sai ce Ababakarin kashafta aqalla abi wa aktharahu wa satarta, ka ambaci mafiya kasawan aibobi na ne a duk wani abin da ka faɗa mu cewa ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. To a wannan abin da ka faɗa din, ƙananun ka faɗa, ka manta da manyan, ka ɓoye min manyan. Saboda haka ni kuma ne ƙoƙarin gyara manyan da ƙananun gaba ɗaya. Sai shi faqul ma shi tafiyya min al-makhazi, na baka dama ka faɗa duk abin da ka ga dama na kunyatarwa, na munantawa zuwa gare ni, wa da'ifha, kuma ma ka ninninka su, fa innaka qad sadaqta, ni ina ganin kai gaskiya, saboda ni din mai rauni ne, duk abin da ka faɗa zan iya yi, amma ni dai kawai abin da nake fata shine ina fatan Allah ya gafarta mini, kamar da Annabi Ibrahim yake faɗa, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Wanda nake fata, nake kaunin ya gafarta min kurakurai na a ranar tashin kiyama. Annabi Ibrahim ba Khalilullah, wattakhadha Allah Ibrahim khalila, amma wa ma dhalik yana cewa wanda nake tsammani, bai ce wanda nake tabbaci ba. Kaga kenan shi bayan Allah kullum suna kaffa kaffa, suna tawalu. To wannan shine abin da ake so duk wani malami ya zama haka ma da sauran bayi. Haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani da ya gan shi yana jin tsoron sa sai ce hawwin ala nafsik, ka an sassauta ma kanka, fa inni lastu bi malik, ni fa ba sarki ba ne, innama ana ibn imra'atin, ni fa dan mace ce, min quraishin, daga kabilan Quraish, kanat ta'kulu al-qadid, wanda ta kasance tana cin busasshen nama. Yana nuna cewa kar ka ji fa tsoro fa a gabana, ka tsaya ka faɗi magana. To wannan haka ake so mutum ya kasance mai tawalu. Imam Shafi yana cewa uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli ana anala bihim shafa'a. Yace ina son bayin Allah salihai, amma ni bana cikin su, kuma ina fatan ma na samu ceto dalilin su. Ka gani? Sai Imam Ahmad yake masa da yake cewa tuhibbu as-salihina wa anta minhum, kana son salihai kuma kai kana cikin su. To amma shi da kansa bai ce yana cikin salihai din ba. To kullun kar ka zama mai alfahari da kanka, kana ganin cewa kai ma din ka isa, sai Allah ce to kai din kai waye. Saboda haka kenan sai malam ya ci gaba da cewa wa mahama ibtani fali farati jahali, duk sanda ka duk yanda ka kai wajen aibanta ne, duk abin da ka faɗa na aibanta ni, to ka sani cewa ni fa ina da fiye da wannan. Ka annaka karma da hata ni ina jin kaman kaya ba ni ne ba, saboda ina da laifuka manya manya, babba da wancan da wancan da wannan, kai ka da ka zo sai ka ambaci ƙananan, sai ina ji kaman kaya bai ni ne. Shine wa mahma aibtani fali farati jahali bi batinati ka annaka qad madahta, duk sanda ka aibanta ni da mummunan ayyuka ko da wasu kalmomin munana, to ina ganin kaman fa ka yaba ni ne, saboda ni na san yana da ayyuka fiye da waɗannan, saboda kuma nisan jahilci na game da nisan jahilcin kai game da abin da ya ɓuya na ayyukana, kai baka san su ba, saboda ka faɗi ƙananun ne baka faɗi manyan ba. Sai malam sai ci gaba da cewa ma Abubakar kenan, fala tarda al ma'aib fa huwa arun, kar ka yadda da abubuwa na aibantawa, duk wani abu da zaka yi aibanta ka, kar ka yadda da shi. Karka yadda da sata, shan giya, bid'a, shirka, duk wani abu da zaka yi aibanta ka, zage-zage, hasada, keta, hikidu, duk wani abubuwa duk aibantawa ne. To malai ce fala tarda al ma'aiba fa huwa arun, kar ka yadda da duk wani abu da zaka yi aibanta ka, domin abun kunya ne a gare ka kai ɗalibin ilimi, a gare ka kai mutumin kirki, a gare ka kai bawan Allah mumini. Azimun yurisul mahbuba maqta, ko kuma azimun a wata riwaya yurisul insana maqta. Shi wannan abubuwan da zaka yi a aibanta ka din, to lalle ka tabbatar cewa fa arun ne mai girma, bi ma'ana abun kunya ne mai girma, wanda dan girmansa din ma yurithul insana maqtan, yana gadarwa mutum Da zama cikin damuwa, zama cikin fusata, zama cikin baƙin ciki, zama cikin kunci. Yurfi insana maqtan wa tahwi bil wajihi min ath-thurayya. Sannan tana wurgo madaukakin mutum, da mutum na kololuwan daraja, sai aka samu shugaba ne a makon barawo, sai aka ce to mun tsige shi. Kaga da yana can kololuwan daraja sai aka tsige shi, sai ya dawo shine talakan talakawa. Da shugaban talakawa yanzu kuma talakan talakawa. Me ya jawo masa wannan? Shine aibantawa saboda satansa, dogon hannunsa. Shine mutawi bil wajhi min ath-thurayya, tana jefo madaukakin mutum min ath-thurayya daga kololuwan daraja, wa tubdiluhu, kuma ta canza masa daga kololuwan daraja, shine makanan fauqi, da matsayinsa can kololuwa saman sama, amma yanzu kuma ya zama tahta, ƙarƙashin kafa, ƙarƙashin kafafun mutane, suna tattake shi. Kamar da shugaban an ce ranka shi daɗe, can an jima sai ka ji mene, an tara mutane ana dukansa ko ana jifansa ko ana zaginsa, kai ko ma ga cewa an kare shi a ƙasa ana tattaka shi. Me ya jawo masa wannan? Shine aibobi, abinda ake so mutum ya nisance su. Sai yake cewa kama ta'atu tubduluka darari, kamar da kuma da'a wa Allah, biyayya wa Allah, ayyuka na nagarta, abin da zaka yi mutane su gani su yaba ka, to shi kuma tubduluka darari, suna baka diamond masu kyalli yadda ka san taurari a sararin samaniya. Wata ja'aluka alqariba, kuma suna mai da kai makusanci, makusancin mutane, wa in ba wata koda ka nisance su. Wata ja'aluka alqariba, kuma suna mai da kai kusa da Allah, sallah, zakka, da'a ma Allah, aikin haji, karatun alkurani mai girma, sadar da zumunta, waɗannan suna mai da kai kusa da Allah, wa in bauta koda ko kana nesa din. Domin Allah madaukakin sarki yana saman al'arshinsa ne, a nan ya daidaita. Ya faɗa cikin ayoyi daban-daban guda bakwai a cikin alkurani mai girma. To yana saman saman sama, ba abin da yake sama da Allah madaukakin sarki. Min fawqi sab'a samawati amintum man fi sama ar-rahman al-arshi sawa. Irin wannan ayoyi suna da yawa a cikin alkurani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai kuma kana nan a asalin ƙasa, to fa kar ka ɗauka kana nesa da Allah ne. Kar ka ɗauka kana nesa da Allah ne. Allah madaukakin sarki yana nan tare da kai. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina muhsinun. Yana tare da kai da kulawansa, da baka kariya, da baka taimako. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Cewa lalle su waliyan Allah, Allah ka samu a cikin su, ba sa jin tsoro, ba sa bakin ciki. Su wa da wannan nan su ne wanda suka yi imani, su Ahlus sunna ne, suna biyayya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna jin tsoron Allah. Ga imani, ga gasgatawa, ga biyayya, ga kyakkyawan aƙida, sannan kuma ga tsoron Allah. Shine alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Suna da albishir daban-daban. Mutane su yi musu albishir, a musu albishir a cikin mafarki, ko a gani musu a cikin mafarki. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Haka ma a lahira suna da albishir. Allah ka samu a cikin su. To shi yasa yake cewa kamar ta'atu tubdulaka darari. To bayan mala ya ce fala tarda al ma'ayib fa huwa arun azimun yurithu al mahbuba maqta. A kar ka yadda da ayyuka na abin da zaka yi aibanta ka, domin su wasu abubuwa ne na kunyatarwa, suna kuma gadarwa mutum makusanci su mai da shi manisanci, suna gadar da mutumin da yake ɗauka ƙololuwan daraja kuma yana kaskantacce. To haka mabiya wa Allah. To kenan ashe biyayya wa Allah yana ɗaukaka darajar mutum, haka kuma saba ma Allah yana kaskantar da mutum. Sai mu nisanci saba ma Allah, mu kuma lizimci da'a wa Allah. Allah ka taimake mu. Daga cikin aibi na saban Allah shine Allah Maɗaukakin sarki zai tafiyar da kunya a cikin zuciyar wannan mai yawan saba ma Allah din. Zai zama da baya jin kunyan Allah, zai buya yana saba ma Allah a cikin ɗaki. To idan abin ya girma sai ya zama ma a gaban mutane ne yana iya wannan, kowa zai iya yin shaida akan wannan. Sannan daga cikin aibi na saban Allah shine in kai ɗaya to za ka yi ta biyu, in kai ta biyu za ka yi ta uku. Biyu mana suna da yan uwa. Daga cikin aibobinta shine zai haramta maka ilimi, domin kuwa wanda ke saba ma Allah ba za a bashi ilimi ba.
An ba shi ilimi kuma ba za a sanya masa albarka a ciki ba. Sai zama ilimi ne, amma kuma ilimi ya zama shaida a kansa ba shaida a gare shi ba. Bi ma'ana ya masa shaida cewa a tura shi wuta, saboda bai aiki da ilimin ba, saboda bai yi aiki da ilimin ba, ya yi aiki da kishin ilimi din. To haka shi kuma dama Allah yana baka addarari wa yaj'aluka alqariba wa in ba'udta wa tanshuru anka fid dunya jamilan. Sannan kuma a duniya abubuwa kyawawa da su yaɗu game da kai, a ce ai wani kaza, ai babu kamansa, wani ai akwai tsoron Allah. Kai ba kai dan a faɗa ba ne, kawai mutane su kana suna he suna yabanka, to wannan babu laifi. Kamar da Abu Zaidi ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya rawaito hadisin daga manzo Allah, an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ar-rajulu ya'malu al-'amala min al-khairi fa yahmaduhu an-nasu alaihi. Mutum ne yana aiki na alkhairi, amma kuma mutane suna yaba shi, suna gode masa akan haka, suna ce ai wani kam ai baya shi, ai a wani ai mutumin kirki ne. Shi ba idan a yaba shi ba, sai ana yaba shi din. Sai manzo shi tilka ajilu bushral mu'min, wannan shine gaggawan albishir wa mu'mini cewa shi mutumin kirki ne. Shine ma ce watan shiru an kafin duniya jamilan, kyawawan abubuwa da su ambata, da su yaɗu game da kai, ana ambatanka da alkhairi. Hatta kifi a cikin ruwa, hatta abin da shafi tururuwa a cikin raminta tana yin addu'a wanda yake ilmantar da mutane alkhairi. Kai kenan ashe ba ma kawai mutane ba, hatta dabbobi, da dabbobin ruwa da kuma dabbobin tuddai inda ba cikin ruwa din ba kenan. Wa talqal birra fiha haythu kunta, ko kuma haythu shikhta, ko kuma haythu shi'ta. Sannan bayan ayyuka, bayan ambato kyawawa sun yaɗu game da kai, ce wa talqal birra, da ka samu da nagarta, da ka haɗu da mene abubuwa na nagarta fiha a cikin ƙasa ɗin kenan, haythu shi'ta, duk inda ga dama. Ko kuma wa talqal barra, ma'anan albarra shine nagartacce mai aiki na nagari. To idan ka zama mutumin kirki, sai Allah ya haɗa ka da mutanen kirki, saboda al'arwahu junudun mujannada, cewa rayuka wani irin runduna ne wanda aka tara su. Fama ta'alafa minha i'talaf wa ma tanakara minha ihtalaf. Duk wani rai da suka samu yarjejeniya, suka samu kamanceceniya, sai su zama sun haɗu yadda ka san abu guda ɗaya. Shi yasa manzala ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, cewa shi fa mumini da ɗan uwansa mumini yadda ka san gini ne wanda ɓangaren sai ke ƙarfafa ɓangare. Wa fi riwayatin wa shabbaka baina asabi'i, wa shabbaka baina asabi'ihi, sai ya asalin sanya ya hada tsakanin yan yatsunsa ɗaya cikin ɗaya, cewa ya shuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka baina asabihi, sai ya sanya hannayensa yatsansa yana cikin yatsu hakan nan. To haka mumini yake ƙarfafa dan uwansa mumini. To shine ya ce wa talqal barra fiha haythu kunta, zaka na haɗuwa da mutane na kirki in ka zama mutumin kirki duk inda ka kasance, suna ganin ka zaka ji suna son ka. Saboda me yasa? Haka dai a Allah ya sanya wannan ƙauna a cikin zukatan bayinsa mu'mine. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Wanda suka yi imani suka ayyuka na ƙwarai, Allah zai sanya musu ƙauna a cikin zukatansu, suna kaunan junansu. Allah ka sanya mu a cikin su. Saboda haka kenan sai yake cewa wa talqal birra fiha haythu kunta. To kullun ka yi abin da zai amfane ka bayan mutuwanka, kullun ka yi abin da za a ambace ka bayan mutuwanka, ka yi abu na alkhairi. Kullun ka yi abin da in ka yi shi ba za ka zo kana ɗan da na sani ba. Babban malami a shauƙi yana cewa wa duqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani fa'mal farfa li nafsika ba'da mautika dhikraha fa dhikru lil insani umrun Thani. Cewa duk zuciyanka da ke bubbugawa da kake ji yana bubbugawa, to yana ce maka fa rayuwanka, tana ce maka rayuwanka ɗin nan mintoci ne da yan abin nan saƙon saƙon. To saboda haka kenan ka yi ƙoƙari ka ɗaga darajan rayuwanka bayan mutuwanka, ka yi ƙoƙari ka ɗaga darajanka bayan mutuwanka, domin kuwa ambato na gari da ake maka bayan mutuwanka ɗin kamar kana raye ne. Shi yasa wasu malaman sun mutu kan ba su mutu ba, wasu mutanen sun mutu suna kaman ba su mutu ba. Kad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa mata wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Imam Shafi rahimahullah ce waɗansu mutane Sun mutu amma kuma ayyukansu na karamci yana nan bai mutu ba. Shine mai gina masallatayya, shine mai ilmantar da mutane, shine mai rubuce-rubuce littattafai, shine mai ba da kariya ma addini. To ya mutu amma kuma ayyukansa na ƙwarai yana nan. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Muna rubuta abin da suka gabatar, kuma hakan na abin da suka bari na guraben su ma duk da mu rubuta musu. Idza mata al-insanu qada amalu illa min thalathin: sadaqatin jariya wa amalin tafawi bi awwalin salihin yad'u lahu. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, kuma labarin sa gaskiya ne, cewa idan mutum ya mutu akwai ayyukansa da zai iya bari kuma su amfane shi bayan mutuwansa, kamar ya bar sadaka mai gudana, ko kuma ya bar abin da ya shafi ilimi wanda ake amfana da shi, ko kuma ɗansa na gari wanda yake masa addu'a. Saboda haka sai ke ce wa tanshuru anka fi dunya jamilun wa taqal birra fiha haythu shikhta wa tamshi fi manakibiha azizan. Kuma zaka tafi a bayan ƙasa azizan, kana mai izza, kana mai buwaya, baka jin kaskanci, baka jin wani rauni saboda kayi da'a wa Allah, baka jin wani zai cutar da kai, kamar da Sayyidina Umar yake bacci a ƙarƙashin bishiya, alhali kuma shine shugaban, shine amirul mu'minin, shugaban bayin Allah mu'mini, ba mai zuwa ya cutar da shi. Amma shugaban sarkin garin ku zai iya haka, ko kuma shugaban kasan ku zai iya haka, ko gwamnan garin ku zai iya haka? Ba zai iya ba. Yana tsoron kar wani ya zo ya buge shi, kar wani zo ya masa kwab ɗaya. Me yasa? Saboda shi ma kansa bai da kansa ba. To shine malaka ce in ne kana ayyukan alkhairi to kullum zaka na tafiya a bayan ƙasa ne azizan, kana tafiya a sassan ƙasa azizan, kana mai buwaya. Wata jinil hamda mimma qad garasa, kuma kullum da kana girban abubuwa na godewa saboda ka dasa abubuwa na godewa din. Wanda ya shuka alkhairi zai girbi alkhairi, wanda ya shuka sharri kuma zai girbi sharri. To ina ganin ba a lokaci ya karatu, za mu tsaya a nan. Idan mun zo da mu tashi a inda muka tsaya, muna baiti na 95, da mu tashi baiti na 96. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunan su kyawawa da sabobin sa madaukaka ya yi mana gaman katar, ya samu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya ƙasashen mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka amfanar da mu da abin da muke faɗa, ka ba mu ikon aiki da shi. Ya Allah, muna roƙonka da sunan ka kyawawa da sabobin madaukaka, ya Allah ka ba mu ilimi mai yawa, mai amfani, mai amfanarwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها 9 حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.